Imam Malik, Allah ya saka masa da alheri, ya ji wani yana taɓa magabata, sai ya ce, bawan Allah, zan ma tambaya. Ce eh. Ya ce, kai kana cikin mutanen Makka da suka yi hijira suka bar Makka suka dawo Madina da zama? Ya ce a'a. Imam Malik ya ce, to kai kana cikin mutanen Madina wanda aka yi hijira aka zo garinsu aka zauna suka karɓa hannu biyu? Ya ce a'a. Ya ce, to kai ko ba ka da rabo a musulunci, ba ka da rabo a musulunci, saboda Allah ya faɗi masu rabo a musulunci wanda su ne suka cancanta ko baitul mali ne na musulmi a basu. Ya faɗa lil fuqara allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Ya faɗi kuma allazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sannan ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ihwanina allazina sabaquna bil iman. To kai an riga ka imanin, amma ka zo duk wanda suka yi imanin kafin kai so kake ƙoƙarin sai ka kushi. Baka cikin fuqara'il muhajirina, baka cikin allazina tabawwa'u dara, kuma baka cikin allazina ja'u min ba'di mai quluna rabbana ighfir lana. Baka da rabo a musulunci gaba ɗaya. Yasa duk wanda ya zama ba abin da yasa a gaba illa kushe magabata, shehu kaza ai bannaye, malami kaza ai bannaye, bal iyazu billahi. Ba wani shehi da yake ma'asumi, ba wani malami da yake ma'asumi, amma a tsari ko gani kai magana da aka faɗa ba za ta samu karɓuwa ba, to ba abin da ake nema kai shiru ma da bakinka. In ka tashi ka faɗi cewa dai ga yanda abu yake, ga hujja kawai, ba tare da ka tsaya kiran suna ba, cewa wani ai ba daidai yake ba, oh Shehu Ahmad Tijjani kaza ne, Shehu Ibrahim kaza ne, Shehu Abdulkadir kaza ne, da sauran, wal iyaz billahi. Haba, ai an ban tsari, ai abinda aka faɗa, allazina ja'u min ba'di yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ko kai waye, wa'annan sun riga ka kuma sun wa addini aikin da baka isa kai ba. Shi yasa kushe su kanka ka raba da addinin baka sani ba. Shi yasa wahu bi li ahlillahi, Shehu Ibrahim yace yana daga sanda nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanda nake wa bayin Allah ansari dini masu taimakawa addinin Allah.
وبغض لمن آداه.
A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida cewa annabawa ba su gadar da dinari ko azurfa ba, ba zinari suka gadar ba, ba azurfa ba, amma ilimi suka bari. Wanda ya riƙe shi ya riƙa rabo mai girma daga gadon annabawa. A Maulana Shehu Ibrahim a wani wajen yake faɗa, wa mawrusa hadha dini ilmun falam yaris zawul jahli nihriran salilal akarim. Abinda addinin nan na musulunci ya gadar ilimi, ilimi ne. Bayan da za a yi jahili ya ce zai gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kake ka gaji manzon Allah, ka tashi kai ilimi. Duk abin da zaka yi na addini ka yi bisa ilimi. Sakaci da ake ba a kula da wannan shi ya kawo wa'annan mutane suke samun kafa har suke jan wa'ansu zuwa ga fahimtar su. Idan da akwai ilimi ba su isa su buɗe baki su yi magana a cikin al'umma ba. Da akwai ilimi ba su isa su buɗe baki su yi magana a cikin al'umma ba. Amma ina rashin ilimin yasa suke magana a cikin al'umma har a samu masu sauraron su. Wani guri Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce da gaba da inda nake liman adawu ga duk wanda ya gaba da addinin Allah
في كل مرحلة.
a kowane zango, a kowane matsayi. Ni duk wanda ya ce yana gaba da addini to abokin gaba ta. Duk wanda ya ce yana gaba da wanda ya zo da addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to abokin gaba ne. Ko wanda ya ce zai kawo raini a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda Allah ya faɗa cewa ko magana za a faɗa a haƙƙinsa to ba irin magana da za a faɗa ga kowa ba. To mutum magana da ba zai faɗa ga ubansa ba, Amma sai ya ce yana ganin daidai ne ya faɗa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ilimi ne, wai ai ilimi ne wannan. Wala haula wala quwwata illa billah, wala haula wala quwwata illa billah. Falastu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce ni kan gaba ɗaya tsawon rayuwata matuƙar zamani ba abin da nake so sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
لست أحب الدار شيئا.
Ba ni da abin so sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga.